Wato jama'a, ta faru ta ƙare. Jamhuriyar Musulunci a hukumance ta fitar da sanarwar cewa ta rufe bakin ruwan Hormuz baki ɗaya. Idan da tana ɗan sakin wasu jirage su biya haraji su zo su wuce, kamar irin jiragen su Japan da India da sauran ƙasashen da ba a yawan jituwa da su, amma za ta iya ɗaura musu kuɗi su zo su biya su wuce, yanzu babu wannan. Ta rufe shi kaf, ta ce kuma tana jiran ta ga abin da ƙasar American za ta yi a daidai lokacin da ƙasar American, wato kan munafakan ƙasashen Larabawa, suke ziga ƙasar American da cewa akan ta zo ta matsa wajen buɗe wannan bakin ruwan Hormuz. Wato su wa'annan mutanen fa har yanzu sun kasa gane cewa Annabi Isa ba dan Allah ba Allah ba dan Allah ba ne, kuma ba Allah ba ne. Annabi Isa annabin Allah ne. Har yanzu sun kasa ganewa. 'Yan uwanmu ne musulmai, suna sallah raka'o'i 5, amma a yanzu suna nan suna loda wa jamhuriyar musulunci kuɗi da kuma matsantawa ƙasar Amerika a yi duk yanda za a yi a buɗe musu wannan ruwan Hormuz ɗin. A hakan kuma suke kirarin cewa za su shafa jamhuriyar musulunci a 'yan kaɗan, bayan ga ƙasashen da suka ɗauka Allah suke musu bauta, suke ganin cewa za su iya kare su a duk abin da suke buƙata na duniyan nan, suke ganin cewa suna da wani bango da ginshiƙi. Ga ta nan ana fatattakarta, tana ƙoƙarin yunƙuro tura jiragen nata, ana fatattakar jiragen nata fa, amma a yanzu haka suna nan suna matsantawa Trump. Shi kuma Trump yana lalime ne, ko kuma in ce yana lalime ne a cikin duhu. Har yanzu jamhuriyar musulunci bata koya musu hankali ba, kuma bata koya wa ƙasar America ɗin hankali ba, duk da dai ƙasar America ta riga ta san wace ce jamhuriyar musulunci, ta san ƙarfinta, ta san yawan makamanta, kuma ta san ba za ta iya karawa da ita ba. Amma su ba har yanzu yanda suka ɗauki ƙasar American a da, a yanda ni na ɗauke ta a da, kai ma ka ɗauke ta a da fa, amma a yanzu muka riga muka watsar, muka gano cewa fanko ce, ba komai bace, farfaganda ce kawai, ba ta da wani abu. To amma su ba har yanzu Allah ya toshe musu wannan basirar da wannan kwakwalwar akan cewa kar ma su je su bi jamhuriyar musulunci, su riƙe Allah, su riƙe addinin Allah, su bi koyarwar Allah, amma ta gagara. Su ne a yanzu suke loda kuɗaɗe akan yadda za a yi a zo a ƙara yaƙar jamhuriyar musulunci. Su ne yadda suke loda kuɗaɗe, suke linka wa ƙasar Amerikan kuɗaɗe akan ta buɗe musu bakin ruwan Hormuz. Su ne wanda suke loda kuɗaɗe, ake zuwa ake ajiye musu abubuwan kariya da kuma jiragen yaƙi da kuma yunkurin cewa dole sai sun kai jamhuriyar musulunci ƙasa a karo na biyu. To gashi nan yau sun yi, sun gwada, ƙasar America ɗin ta tura jiragen nata an barar da shi, kuma ta ɗau alƙawarin cewa za ta shafa jamhuriyar musulunci. Ga su jamhuriyar musulunci bayan ma rufewan da ta yi, kuma ta bayan rufewan da ta yi, kuma tana jiran ta ga murtanin da za su yi mata, kuma ta ɗau alƙawarin cewa duk ƙasar da aka yi amfani da ita, duk ƙasar da aka sake makami ɗaya tashi daga ƙasar ta kai mata hari, to ta ce wannan dukan da za ta yi ba fa irin wancan dukan ba ne, wannan dukan da zai jijjiga su ne. Hakan yana biyo baya ne daidai lokacin da yanzu suna ganin abin da yake faruwa a Dubai. Dubai bata kai harin ba, ba a kai ba, amma kishin kishin aka ji kawai za a kai. Kafin ma a aikata, ana tsara kai harin ne fa, ana tsara kai harin ne fa, sannan ita kuma ta fara rugurguza wato matattalan arzikinta, ta fara rugurguza su, kuma ta fara bin inda makaman suke tana barar da su, ba su ma kai ba. To saboda haka a ci gaba da addu'a. Yanzu muna jira mu ga wannan shegiyar ƙasar tsinanna wa'anda wasu suka ɗauke ta alloli, suka ɗauke ta jigo, ita ƙasar American, mu ga me za ta aiwatar. Ita je jamhuriyar musulunci ta rufe, kuma ta ce idan ƙasar American ta ce sake ta ce za ta yi mata yunƙurin taɓawa, to kar ta yi tunanin wannan jiragen nata za ta maida su kaman kwalaye a cikin ruwa. Kaman kwalaye a cikin ruwa za ta notar da su ne, kuma sannan za ta daddaki gurarenta da take ji da su, duk da dai babu wasu guraren an hana ya aikin su. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. To alhamdulillah jama'a, ƙasar mamaya ta tura duniya sako akan cewa dole ne su koma zagaye na biyu wajen yaƙar jamhuriyar musulunci. Dole ne, wajibi ne a kansu, saboda barin jamhuriyar musulunci barazana ce a yankin su da kuma ƙasar su gabaki ɗaya da 'yan ƙasar su. Suka ce barin jamhuriyar musulunci taɓarɓarewar arzikin su ne da kuma rasa sojojin su da kuma rashin kwanciyar hankali a tattare da su. Inda suka fito suka ce duk wayewar gari a doron duniyar nan, in dai za su wayi gari a ce akwai jamhuriyar musulunci tana numfashi, to tamkar kuma su ne suke yin ƙasa. Inda suka ce dole ne su yi ƙoƙarin kakkaɓe jamhuriyar musulunci da kuma shafe ta a doron duniya da kuma hannayenta. Amma kun san martanin da jamhuriyar musulunci ta maida musu? Jamhuriyar musulunci wato ta yi murmushi ne, kuma sannan ta yi dariya, sannan ta ce musu, "Ni ba za ku iya ganin bayana ba." Ta ce, "Amma wa'inda muke so ku fara ganin bayansu, sannan ku zo ku ce za ku ga bayan mu." Suka ce musu, "Dakarun mu, dakarun musulunci, dakarun mai nasara." Suka ce wannan sabon jirgi mara matukin da ya hana ku bacci, kuke ihu, kuke kiran duniya ta zo ta taimaka muku ko kuma ta kawo muku wani technology wanda zai dinga kare wannan jirgin shi kadai, ku yi ƙoƙarin gama da shi, sannan ku yi ƙoƙarin gama da mu. Inda jamhuriyar musulunci ta ce ita yanzu koda za a zo karo na biyu, ita jamhuriya koda za a koma yaƙi karo na biyu fa, jamhuriyar musulunci ta nuna duniya cewa ita ƙasar mamaya bata ma kai ta kai mata hare-hare ba, ko kuma ta ɓata lokacinta irin yadda ta ɓata lokacinta a wancan karan.
Ta ce amma dakarun Mai Nasara kaɗai sun ishe su, sun ishe su, amma kafin su ga bayan Jamhuriyar Musulunci ko kuma su kawo ƙarshen ta da hannayenta, inda Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa su koma su je su ga ƙarshen wannan jirgin marasa matuki wanda yake hana sojojin su bacci, ko kuma yake hana sojojin su matsawa gaba, ko kuma fita da gudu a daidai lokacin da suka ji ƙararsa a sararin samaniya. Inda suka ƙara mai da cewa idan kuka je kuka ga ƙarshen wannan jirgin, ko kuma kuka gayyato duniya wajen yadda za a kawo muku makaman da za su dinga bage wannan jirgin, kuka kawo ƙarshen su, to muna da yakinin cewa za ku iya kawo ƙarshen ma. Amma mu yanzu ku daina kallon mu, ku koma waɗanda kuke ganin cewa za ku ga ƙarshen su, ko kuma za ku kawo ƙarshen su a daidai lokaci ɗan kaɗan kafin ku koma gurin mu, sannan ku dawo gurin mu. Suka ce musu jirgi mara matuƙin nan kaɗai da wannan dabarun yaƙin da muka maida dakarun Mai Nasara a ƙarƙashin ƙasa, suna zaune suna kwance akan katifar su a daidai lokacin da suke ci, suke sha, suke ibada su, sai dai su tayar wannan jirgin wanda ba ku da wani makami ko guda ɗaya da zai iya harbe shi, sannan ba ku da wani technology wanda zai iya hacking ɗin shi ko kuma ya saukar da shi. Sannan kuma haka yake bin sojojinku da markaba markabar ɗinku da baret baret ɗinku da cikin garinku, yana kai hari inda yake so ya kai kuma da inda yake so ya ga dama. Idan ka kawo ƙarshen wannan abin, sannan sai ka zo ka fara cika duniya cewa za ka ga ƙarshen mu ko kuma za ka gama da mu, sannan ku ku zauna lafiya. Dama magana zama lafiya babu, ya riga ya ƙare. Maganar wai ku ƙara gina arzikin tattalin ku irin arzikin ku irin na da ya riga ya ƙare. Maganar ku je ku ci gaba da rayuwar ku irin ta da ta riga ta ƙare. Duk abin da kuke gani a yanzu sai dai yayi ƙasa ba dai ya sama ba kafin Allah ya kawo lokacin tashin ku. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci. Wato jama'a, shi fa Trump ya kasa gane Jamhuriyar Musulunci ba a cika mata baki, kuma sannan ba a yi mata frauding. Mutane da yawa sun ga yadda ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta notar da jirgin yaƙin ƙasar American a daidai lokacin da ya taurin kai zai wuce ta bakin ruwan Hormuz kenan. Kafin wannan jirgin ya kai ga fagen cewa zai wuce fa, kun san irin ikirarin da ƙasar da Trump ya yi kuwa? Ya ɗau alwashin cewa kafin ya kai shi, ina ganin da yin ɓaɓatunan nashi da notar da jirgin dududu bai wuce awa 1 ko kuma awa 2 tsakaninsu ba. Lokacin da Trump ake tambaye sa lokacin da yake cikin shirye-shiryen zuwa ya ƙwace bakin ruwan Hormuz ko kuma ya ga ya wuce, kafin a kai ga fagen wucewa din fa, ya yi furucin da na rantse da girma Allah, da Jamhuriyar Musulunci ce ta yi irin wannan furucin, da yanzu babu ƙasar Amerika a doron duniya. Da yanzu babu ƙasar Amerika a doron duniya. Kuma sannan irin furucin da yayi, ya yi furucin cewa idan ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta taɓa jirgin ƙasar American guda ɗaya, to sai ya shafe. Duk da ya riga ya saba wannan ƙarce-ƙarcen, ya saba ya faɗi irin wa'annan bila adadin, amma kuma za a zo a aiwatar da abin, kuma ƙarshe ya zo ya yi shiru ya ce za a yi sulhu a wancan karan kenan. Amma a wannan karan ya fito ya jaddada ne kuma ya tabbatar da cewa idan jiragen ƙasar Jamhuriyar Musulunci ko kuma missile ya makaman ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta sake ta hari jirgin yakinsa guda ɗaya, to Jamhuriyar Musulunci za ta fuskanci kuskuren da ta daɗe bata taɓa gani ba. Wallahi ya gama bayanin kenan kawai sai jiragen ya yadda kuka san cewa daman ana jiran Trump ya gama bayanan shi ne sannan kuma a tura su. Su suna tunanin cewa yaƙin baka yana yi wa Jamhuriyar Musulunci tasiri, suna tunanin haka. Ban san cewa kuma ita kuma Jamhuriyar Musulunci ba a mata irin wannan kurarin ba, ba a mata irin wannan yaƙin cacar bakan. Kawai idan kuka riga kuka faɗa kuka ce kuma za ku yi din, to za ta yi ne domin ku ga abin da za ku yi. Trump ya ƙara wannan magana tasa kenan. Wa'annan jiragen suka yi taurin kai za zo su wuce, nan take Jamhuriyar Musulunci ta barar da wa'annan jiragen da ake ji da su. Kuma jirgi ne wanda ƙasar America tana mugun ji da shi, sannan yana da abubuwan kariya wanda zai defending ɗin shi, sannan kuma zai iya kai hari inda yake so. Amma sai gashi a cikin 'yan daƙiƙu, a cikin 'yan daƙiƙu, ita kanta a yanzu haka su kansu ita kanta a ƙasar America bata san ta ina makamin ya zo ya tarwatsa jirgin ba. Bata san ta ina makamin da ya zo ya tarwatsa wannan jirgin, bata san ta ina ya tarwatsa shi ba. Ba wai tarwatsa jirgin da kuma furucin da Trump ya yi ba ne yake ba duniya mamaki. Bayan karkabar da wannan jirgin fa, nan take Jamhuriyar Musulunci kuma ta fara kai manya-manyan hare-hare a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato Dubai. Ta kai hare-hare da dama a yau ɗin nan, ta lalata musu port port ɗinsu, wato matattara bakin ruwa, depot na ruwa inda ake ajiye kayayyaki, kuma sannan ta lalata musu guraren tonon man su. Kuma sannan ta ce za ta ci gaba. A yanzu haka ta fito ta ce Burj Khalifa ta yi tsayi sosai, akwai yunkurin a ɗan ƙara seta mata tsayi kenan, a ɗan ƙara a ɗan rage mata tsayi kenan. Duka a wannan fa ba wai barar da jirgin ne matsalar ba, ko kuma ba wai furucin barar da jirgin ba ne, a'a, bayan wai ana cewa wai bayan wannan notar da jirgin kuma an ƙara kai hari, amma mutane da yawa ba san meye dalilin kai hari Dubai ba. Kuna labarin cewa ƙasar Dubai fa a yanzu haka cikiya take yi, tana nan tana siyan makamai, kuma tana kira ga ƙasashen duniya akan zo su taimaka mata wajen yadda za a buɗe wannan bakin ruwan Hormuz ɗin. A zo a taimaka mata. Duk ƙasashen nan ba wanda suke fitowa suna magana ko kuma suke so su ga sun yaƙi Jamhuriyar Musulunci dare da rana, suka ba ƙasar American dama.
Suka ba ta dama da ajiye makamanta da duk wani yunkuri da ƙasar mamaya take so ta yi a doron duniyar nan, to akwai ƙasar Dubai a ciki. To daidai da an lotar da wannan jirgin kuma a yanzu magana nake muku, makamai ne suke sauka a Dubai a yanzu haka. Bayan wa'annan gidan mai da depot depot na ruwa da aka je ake ta ƙoƙarin lalatawa, a yanzu haka cikin biranen su jifa jifa hare-hare ne yake sauka. Watan jamhuriyar musulunci yanzu ba irin ta da bace, yanzu ita duka ɗauka ne kawai. Idan ka ce ka iya, to ka zo mu gwabza kawai. Idan ko baka iya ba, to idan kuma zaka cika mana baki ka koma gefe ne, to ko za mu jawo ka ne don mu ga irin ƙarfin ka. To irin abin da jamhuriyar musulunci ta yi kenan. Sannan a yanzu har yanzu dai ba mu ga wani matakin da ƙasar America ta ɗauka ba a furucin da ta yi, ko kuma ita kanta ƙasar Dubai ɗin, ko kuma ƙasashen da suke yunkurin cewa za su yaƙe ta. Ita dai a yanzu tana nan akan bakarta akan cewa za ta kai hari kuma za ta kare kanta. Idan kowa ya shirya, to ya shirya kenan. To saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.